Na Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda da su. Manzo Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulin an ra'iyati. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fara da imam, haka ne? Al-imam ra'in, al-imam ra'in wa mas'ulin an ra'iyatihi. Shugaba mai kula da kiwon al'umma ne da aka jibanta mai shugabanta su, ya kula da su, ya kyautata masu, ya ije masu duk wani nau'in cutarwa har a addininsu, ya gyara maslahar addininsu da duniyarsu. Ina za mu kamar ba shugabanni? Banda babban matsalar da ke damun mu na kashe-kashe da kinginsu, ba mu ce baye ba ko gwamna ko wasu ba su ba, amma a ƙahar ƙaimi a taimaki al'umma, a ije masu nau'o'in cutarwa, a ije masu nau'o'in matsi. Wannan rashin lafiyar ita ce abin damuwa yanzu. Bincika ku ji, ba gidan da babu marasa lafiya, ba wai mara lafiya ba, marasa lafiya babu mafi yawa. Sai rashin lafiyar din shekara ana wannan masassarai, amma ta wannan shekarar sai ta haɗu da yunwa, ta haɗu da yunwa, sannan sai olsa. Yanzu kai da muka gama sallah da kai, kai da muka gama sallah da kai, me ka ce a cikin gidanka? Zuciya kamar ta buɗe, olsa ce, ko ba haka ce ba? Kuma yanzu kana da yaro ya kai kaza, to muna da su ga sunan barjat. Wani kuɗin kati ma bai da shi da zai je asibitin, in ya je asibitin bai da kuɗin katin, sai dai ya zube cikin asibitin. Ga su can, da Allah ku je ku duba mana ku gani. Mai girma gwamna, ka zuba ka sa a je a gani. Manzo Allah ya ce za a tambaye ku kan wannan shugaba. Da na ce can magana da na yi, na ce ba wai shugaba na gwamna ba ko na ciyaman ko na ƙaramar hukuma kenan, ko a har mai gida ma shugaba ne. Amma ba kaman shugaban da baitul mali ke hannunsa, shi ke naɗawa, shi ke saukewa, shi ke kula, shi ne amana mai girma take kan shi. Shi ne take kan shi. Mu ji tsoron Allah a dangane da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Aisha a hadisin Aisha take cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah yana faɗa fi baiti haza, a cikin ɗaki na wannan ta ishara. Me yake cewa? Ya kula yana cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shaqqa alaihim fa shaqqaq alaihi. Manzo Allah ke faɗa. Kai musulmi, kai musulmi, mun haɗu Qur'ani ga hadisi, musulmi, musulmi shugaba. Manzo Allah ya ce ya Allah, duk wanda ka shugabantar da shi akan al'ummata, ka jibanta mai lamarinsu, fa shakka alaihim, ya tsananta masu. Manzo Allah ya masa addu'a, Allah ka tsananta mashi. Manzo Allah ya yi ta. Ba da ka muke faɗi ba fa, manzo Allah ya yi. Duk shugaban da bai tausaya ma al'umman nan ba da yake shugabanta, illa ka tsananta mashi, in ji manzo Allah. Sai kuma ya ce ya Allah, duk wanda ka jibanta mashi lamarin al'umma ta na shugabantarsu, ya tausaya masu, ya Allah ka tausaya mashi. A ƙara tausaya mana, a ƙara tausaya ma al'umman nan. Ga bala'o'i nan da yawa, ga tsanani nan an tsananta ma al'umma ta ko'ina, ta ko'ina. Amma dai yanzu muna magana akan wannan a tausaya ma al'umma. Algushu in kai ma al'ummar da kake shugabanta algushu, Allah ya ce, Allah, manzo Allah ya ce Allah ka hana mashi jin ƙanshin aljanna. Mutum ya zo shugaba ya algushu ga al'umma ta kaɗai algushu, Allah ka hana mai ƙanshin aljanna, Allah ka hana mashi shiga aljanna.
Kun san algushi ko? Ka yi masu abin da bai kai abin da kai masu abin da bai kai ba. Misali, kai masu abu na 10,000, ka ce ka yi masu shi 20,000. Ko a zo a ha'ince su, a cuce su cikin wasu al'amura. To Allah ka hana ma wannan shugaban shiga ƙanshin aljanna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa.